Sannan ya zama wajibi mutanen Zaria a jinjina muku. Zaria tana cikin garuruwan da aka yi zaɓe mafi tsafta da babu zub da jini. An je wani taro, an je wurin wani karatu, an yi karatun an gama, wani babban dattijo kuma malami na addini ya tashi yake jawabi, ya ce duk irin halin da ake ciki, shugaban ƙasa ya je Kano an jefe shi, shugaban ƙasa ya tafi jihar shi Katsina an jefe shi. Ya ce na yi imani da Allah, in ya zo Zaria ba za mu jefe shi ba. Ya ce domin Zaria birnin ilimi ne. A wannan zaɓen da aka yi mun nuna mu birnin ilimi ne, ba wani abu ne ilimi ba face kan gado da sanin ya kamata. Don Allah mu ci gaba da kula da wannan, mu ci gaba da tsara wannan, kar mi faɗa da junanmu saboda siyasa, kar mi faɗa mu yaƙi junanmu, mi zage-zage da 'yan uwanmu saboda saɓanin fahimta a siyasa.